Assalamu alaikum, sunana Fauziya D. Suleiman. Yau topic ɗin namu, ko in ce faɗakarwar tamu, ita ce maganin kar a yi kar a soma. Abin da yasa na ce maganin kar a yi kar a soma shine, wato a matsayin wanda muke da ƙungiyoyi, mukan samu ƙorafe-ƙorafe wanda tun da ta lokacin mana harkar rubutu muke samun wannan ƙorafe-ƙorafen, amma abin yanzu yayi yawa, ya ɓaci. Ƙorafe-ƙorafen ku ba wani abu ne ba, shine akan yawanci matsalolin da suke faruwa a zamantakewar aure, na koke-koke da mata suke kawo, da za ga mace bata daɗe da yin aure ba, wata 2, wata 3, wata shekara, wata satuttuka mata fara kawo ƙaran miji cewa mijinta yana zarginta, mijinta ya takura mata, mijinta baya bar ta fita unguwa, wata mata tana zuwa makaranta ya hana ta, wata mijinta ya hana ta chatting. To sai muka zurfafa bincike, kuma in ce yawancin da suke kawo mana complain, mukan tambaye su cewa, muka musu wasu tambayoyi, wanda a tambayoyin sai muka gano cewa yawanci abin da ke kawo wannan matsaloli shine soyayyar shan minti da ake kafin aure. Ina na ce soyayyar shan minti ita ce matanmu na yanzu, 'yan matanmu na yanzu sun ɗauka cewa wai mace ta kusan namiji ya kusance ki, bashi kanki, shine wayewa, shine ci gaba, shine soyayya. To wallahi ba soyayya bace. Har abada abin da na baya suka yi suka sha shine mu ma za mu yi mu sha. Idan muka ce wai wani wayewa da zamani ya zo da sauyi, to ba wani zamani, Ubangiji ne mai zamani. Saboda haka muddin kina budurwa kika gani cewa wai ke wai soyayya ita ce wai namiji ya kusance ki, ku yi zina, ku lalata a gida, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rayuwa tana cikin kwale-kwale, in ji wata. Saboda abin da yake nema ya samu. Idan ya samu wani abu tabi, me zai kuma biye biki yayi? Sannan idan kun je gidan aure, kina tunanin cewa abin da ya da ke ba zai ringa zargin zaki da wani ba? Dole ba zai baki waya ba. Abin da yasa ba zai baki waya ba, da kun saba kuna exchange, kuna musayar hotuna na tsaraici, ya turo miki ki tura mai, ku musaya na muryoyin batsa, chatting na batsa, da ƙarshe ku haɗu ku je ku aikata abin da ku aikata. Ya ilahi, mahaukaci ne shi da idan ya kawo ki gidan shi ba zai tunanin zaki je ki da wani ba? Ko da kina ganin cewa eh, ai ni shi kadai ne, wasu kan ce wallahi ni bayan shi ban taɓa kula kowa ba, shi ya sani, shi ya fara kusanta ta, shi ya fara menene. Bai sani ba. Abin da ya sani shine ya kusance ta, kuma kowa zai iya kusanta. Kin zama kariya tunda kika bashi kanki, kowa ma ta zaki iya ba kowa. Wanda ya aure ki shine wanda ya mutunci kenan, wanda Allah ya kaddara da zama. To saboda haka ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba har abada wallahi. Wannan zargin kullum, in ƴaƴa 10 kika haifa, wannan zargin yana nan a zuciyar shi. Kullum abin da ta zargi cewa kin fita kin je kin kula ne. Saboda haka ba zai taɓa samun nutsuwa a zuciyar shi ba. Akwai wata ce mun wai kullum ita ta dawo daga unguwa sai mijinta ya caje ta, sai ta tsira dan tofinta sai ya duba. Wata kuma ta ce tana da daga unguwa sai mijinta ya ce shi bata isa ta shiga wanka ba, sai dai ta je ta sallah, ko ba lokacin sallah ba ne, sai ta kai bata isa ta yi wanka ba har sai lokacin sallah yayi. Amin. Misali idan ta da azhar, idan ta daka ƙarfe 3, to bata isa ta shiga ta yi wanka ko na huta ba, ko ta da magariba, dole sai ta yi sallah sannan. Sai ce wai me wankan me zaki malama, ki zo ki fara yin sallah. Akwai wata ce ita kuma waya ya iya ɗaya bata ta riƙe babban waya saboda shi ga abin da yake yi. Ba dole ya ba, shi namiji ne. Duk rayuwar mace ita ce a cikin shiga uku da tashin hankali, saboda kullun ke ce a ƙasa, ke ce a cikin gida, ke aka auro. Shi fita zai ci gaba da mu'amalar shi, kuma ko ina je faɗa ya ce ya hana ki riƙe waya, ya hana ki duk abin da ya ce hana ki, ya hana ki fita, ya hana ki kaza, ba wanda zai ga laifin shi saboda shi ne a sama da ke. Amma ke baki isa ka ce mai kai ma ka riƙe waya, ko kuma kai ma ka fita, ko kai ma sai na caje ka ta ina, saboda kina kin zubar da wannan mutuncin naki, kina gani wai ke wai wayewa ce, wai ke soyayya. Akwai wata da ta bincike kwanaki, ta ce ta wani posting ta gwada, wai ta ce misali yanzu a ce namiji yau mace kiss, saurayi budurwa wace kiss, me kuke gani? Wajen kaso 80 suka ringa nuna cewa to ai menene dan kiss kawai, menene, ai ba wani abu ne, kiss ne kawai, hugging ne, meye meye meye. To wallahi ba wani hugging, ba kiss, ke ba wai magana addinin musulunci ba, a al'adance babu, ke a kowace kabila, kowane addini babu wannan abin da za ku ce kun zauna lafiya, kun samu nutsuwa, kun samu kwanciyar hankali. Domin ita zina masifinta kala kala ne, suna bibiya a cikin kuma bibiyar zina har da rashin kwanciyar hankali, bayan talauci da rashin ganin girma da rashin ganin mutuncin juna. Idan Allah ya saka mana nace ya aure ki, to za ku rayu cikin baƙin ciki da takaici. Kullum zai ringa tunanin cewa in kin fita mai kikai. Saboda haka idan har da gaske auren ki zai yi, in ya zo miki da wata magana, ki ce mai kwana nawa ne, ka yi haƙuri mai auren nan. Tunda inda da gaske ne, idan wasu kuma sukan yi amfani da abubuwa ne yawanci guda uku suke sawa ƴan matan da in kika yi hira da su za su gaya miki. Wasu kuma yawanci a gurin sai aka mana ƙara cewa ya gudu anti, shi mun shekara 4 da shi muna kaza, yanzu ya gudu, ya ce uwar shi zai aura, cousin zai aura. Dole je ya auri cousin, cousin ɗin shi yar mutunci ce, ba ta yawo. Ke kuma kin gama, ya gama da ke, ya gama amfani da ke, me yake nema? Dama abu uku ne yawanci yake sa wannan abu. Na farko, tsananin soyayya.
Ta ji tana bala'in sashi, ita ba ta son ran shi ya ɓaci. Idan ya neme ta, wai ya taki ta kula shi, sai ya fushi, ya fushi, kai ya dawo har abada, kai ya dawo. Shine alkhairi a gurin ki akan ki kusance, saboda wannan abin da kika bashi daga ranar in ya tafi ma ba zai dawo ba. Ko kuma in kin ga ya dawo, ya ƙara dawo ne akan wannan buƙatar. Na farko kenan. Sai na biyu, wanda wasu su rashin wannan ne, rashin wannan ne wadata daga iyayensu, wanda ta gama ta ce ita ba ta da shi, iyayenta ba sa mata kaza, ba ta masa kaza, wanda mun shigo wani zamani na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da iyaye ba sa iya sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na 'ya'yansu. Ki ga yarinya budurwa sai ta nemi abin da ta ciyar da kanta, sai ta nemi ta jarar da ta sa, sai ta nemi abin da za ta sa, hatta pampa, sorry, pad, auduga ta mata, mace iyayenta ba san su ɗauke mata wannan ba. Wanda waɗannan abubuwan su suke sa wasu je su ba da kansu. Ko da ya zo zai aure ki, to saurayi na zo zai aure ki yau, kin ce mai wallahi yau ba mu ci abinci a gida ba, ya baki kuɗi. Gobe ya zo, kin ce mai wallahi dama kaga kayan sawa ta kaza. Jibi ya zo, wai yanzu har wai saurayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya san lokacin da mata budurwa ta fara period, wai ki ce saurayi ya siyo miki auduga. To me yake nema a wurin ki? Yau ya zo, gobe kin ce ba dole jibi shi ba ya kai buƙatar shi. Da kuma sanda ya kai buƙatar shi, ya samu abin da yake so. Sai na uku, na farko na ce soyayya, na biyu shine wannan rashin wadata, sai kuma na uku shine yaudara cewa wai an sa muku rana, an kusa aure, an muku baiko. Wannan sai a ga cewa sai zo yana miki wayo, ko kuma ki da sakar ya ce take yadda cewa ai ba an riga an sa mana rana, manya sun shiga, yanzu kin zama matata. To idan har da gaske ne kin zama matar shi, ai a ɗakin sa akwai, a gidansa akwai ɗakin shi ko? To ko ma ɗakin sa ki zauna har a daura aure, in dai da gaske ne cewa wannan abin ya halatta. Ai ke ba mahaukaciya bace, a ƙasan zuciya kin san gaskiya, kin san daidai. Idan har cewa wannan baiko da aka yi da sa rana aure ne, to koma ɗakin su na gidansu ki zauna, iyayen ku su ƙyale ku har da suka shirya suka kayan ɗaki, sai a biyo ki da shi a kai miki, ko kuma a biyo ku gidan da zaki zauna a kai miki. To wallahi ƴan mata sai kun kiyaye, ba wai ƴan mata kaɗai ba, har da zawarawa. Wasu zaka ga masu hankali ne, amma wai suna yadda da wannan abu wanda ku kun sani gaibu ne, ƙarya ce. Me namiji yake nema a gurin ki? Yana neman mace ta gari wacce za ta zauna ta riƙe mai ƴaƴan shi don lalacewar shi. Abin da yake nema kenan. Duk da wai su ma mazan ba wai ina nuna cewa wani abu da suke wani bajinta ba ne, a'a. Duk abin da kai da ƴan wani, wallahi tallahi sai an yi da ƴarka. Kana jin daɗi cewa yanzu kana bin ƴan mata, ka bi waccan, ka je ka gama da ita, ka ware, ka bi waccan, ka ci banza, ka ware. To wallahi baka ci banza ba, wallahi yana nan, karma ce sai ta bi ka. Faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya zina da ƴan wani, ko da ƴar shi, ko kanwar shi, ko matar shi, ko wani nashi, wanda Ubangiji dole sai ya fidda wannan haƙƙin a jikin wanda kai ma zaka ji bakin ciki wata rana. Saboda haka kai ma idan ka yi zina da wani, ka sani kai ma kuma daren da sai an yi da yarka, kuma wannan zina da ka maida ta ado ko wallahi wata sai ta zame maka tashin hankali a cikin rayuwarka. Saboda haka ba mafita bace, ba mafita bace ba ku zauna maza suna bin ku, kuna lalata da su, kuna tawaye da sunan wai soyayya. Wallahi ba wata soyayya. Ki zo kina rawa, kina gantsira, kina wani iskanci, kina turo ƙirji a gaban maza, ko a shiga kan social media ana tura hotuna na batsa na menene. Ko kuma sannan wai ki ce wai ke wai kin yi aure kuma kina so ki zauna lafiya. Ta ina? Ba za a zauna lafiya ba wallahi. Saboda shi ɗin nan dai da kike gani cewa yana gani, kina gani cewa wai na yadda mun yi kaza saboda ina son shi, soyayya ce, lobin lobin ko, to za ki gane ba lobin lobin ba ne ba sai kin shiga gidan shi. Daga sai ki fara kunsar bakin cikin da wani lokaci kila wata za ta ga wata hatta mata tana fama da wannan bakin cikin. Saboda me? Saboda ba zai zargi ya shiga tsakaninku, rashin yadda ya shiga tsakaninku, rashin amana ya shiga tsakaninku, ba aminci. Aminci ya kare a tsakaninku. Daga ran da kika fara ba namiji kanki, aminci ya kare. Bari na ga miki wani abu, kanwata, yata, yata, jikata, wa dukkan bari na gaya muku gaskiya cewa shi namiji a lokacin ma da ya aure ki ya kawo ki gida, halitta ce ta Ubangiji ya musu. Wata lokaci yana buƙatar sauyi, ya je ya sauyo wata matar shi take uwar ƴaƴan ce, ta kun haifi ƴaƴa 10 da shi, amma zai iya gano wata ya wulaƙanta ki. Balle kuma a ce wai ke tun a titi ma kin ba shi, to me yake nema, me zai kake yi a gida? Ai ya gama da ki, abin da yake nema ya samu. Saboda haka idan kin ga aure, to ki tabbata kaddara ce ta Ubangiji, kaddara da Allah ya haɗa aure tsakaninku, to kuma za a je gida a tashin hankali, a tashin hankali. Kila kuma ya je auro ƴan mutunci, ya zo ki ga yana ririta ta, yana lallaba ta, da kin yi magana riga ta wannan yarinyar salaha ce, ita ba ruwanta. Yanzu wannan bai ishe ki bakin ciki ba? Bai ishe ki bakin ciki ba? Mijin ke kalle ki dinga kira mara wata salaha. Mijinki ki fita, mijinki yana kina ina, kunna mun rediyo na ji, ba waya ne in ji muryar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai abin da mace za ta zama mai burgiya shine idan kin shiga cikin maza dubu, mijinki yana alfahari da ke. Maza dubu naka zaka ce mai yau an ga wance a cikin kasuwar sabon, an ganta a sabon gari, a unguwar sabon gari an ganta wance, zai ce cefa ne ta je yi. Idan aka kira shi aka ce mai la yanzu muka ga wance akan titi kaza, ya ce guri kaza ta je. Shine ƙarshen yarda tsakaninki da mijinki. Zaki tafi, ki tafi unguwa, ki je ki da ki tafi ki bar gari, mijinki bai ji kudar a cikin zuciyar shi ba. Shine yadda, shine aminci. Amma idan kika bari mijinki ya fara lalata da ke a waje, shikenan. Akwai kuma zama da ba su suke aure ki ba, wanda ya lalata da ke ne zai aure ki ba, sai ki je wani mai tsautsayi ya kwasa. To idan ya kwasa, ya ilahi, ta yaya Saura ya aura suna ganewa, akwai yadda ake ganewa. Wasu kan je su zace suna ta wai a musu wai gyara kaza kaza kaza, dole sai an gane. To daga sanda ya gane zai yadda ya haƙura ne, ba zai haƙura ba. Mai tsananin tsoron Allah shine zai dinga dan nuna miki damuwa da takaici, amma wanda ba shi da tsoron Allah fitowa zai ga miki kuma gaskiya ce ke kika aikata. Saboda haka ina kira ga ƴaƴanmu shine maganin kar aika a soma, maganin kar aika a soma. Ki riƙe wannan a zuciyarki, in dai kika bari to ku za ki ga abin da ba kya so a gaba. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.